Kun shirya? To mu fara. Fim ɗinmu ya fara ne da wata tsohuwa mai suna Aisha, wadda take yin wata al'ada ta sihiri don taimakawa ɗanta da matarsa su haifi jikanta. Ta yanka rago kuma ta yanki wani ɓangare don matarsa ta ci. Da zaran sun binne shi, sai wani aljani ya bayyana da jariri a hannunsa. Daga nan muka san cewa al'adar ta yi nasara kuma za su haihu. Kuma lallai, bayan shekara ɗaya, matar ɗanta ta haifi yarinya, kuma Aisha tana yin wasu ayyukan sihiri don kare yarinyar daga hatsari da tabbatar da cewa za ta tsira. Amma wannan aikin bai yi nasara ba. Sharaɗin aljanin shine cewa idan yarinyar ta kai shekara 9 kuma ta fara al'ada, zai ɗauke ta. Bayan shekaru 17, jikanyar mai suna Hafsa tana cin abinci tare da kakarta Aisha kuma ta nemi izini ta je gidan abokiyarta Lela don su yi karatu tare. Bayan ta nace, kakarta ta yarda kuma ta ce mata kada ta dawo a makare. Hafsa ta tafi wani wuri mai ban mamaki inda abokinta ya kasance yana jiranta. Amma ba zato ba tsammani, al'amarin ya canza. An kai Hafsa asibiti inda ta mutu a can. Kakarta ta yi baƙin ciki sosai saboda ita. Ta ci gaba da tono kabarinta kuma ta fitar da ita daga ciki a cikin wani yanayi mai ban tsoro kuma ta yi mata al'adun sihiri. Bayan shekaru 3, Aisha ta fara ba da hayar ɗakunan da ke gidanta ga 'yan mata. Sai wata yarinya mai suna Amal ta zo don ta ɗauki haya a cikin wannan gidan. Kuma ta gaya wa Aisha cewa an kore ta daga gidan haya saboda iyayenta ba su biya ba, kuma za ta nemi aiki. Amma wani abu mai ban mamaki ya jawo hankalinta zuwa wannan gidan. Kuma ta gano cewa akwai ɗaki da ake da haya. Aisha ta ji daɗin kasancewarta sosai kuma ta gaya mata ta ɗauke gidan a matsayin nata, kuma za ta taimaka mata ta sami aiki. Amal ta shiga ɗakin jikar da ta mutu, Hafsa, kuma ta ji daɗin ɗakin. Aisha ta kai ta neman aiki. Ta kai ta wani gidan cin abinci inda wata yarinya mai haya a wurinta, Basma, take aiki. Aisha ta san mutanen da ke aiki a gidan, don haka suka tarbi Amal kuma suka ba ta aiki a wurinsu. Amma Karim da Basma ba su ji daɗin kasancewar Amal ba. Aisha ta koma gida, kuma ta rubuta sunayen dukkan 'yan matan uku da bayanansu a cikin littafi. Ba zato ba tsammani, lokacin da Basma ke gidan cin abinci tana shirya abinci, mai gidan cin abincin, Kamal, ya shigo ya ce mata ta huta. Amma ba zato ba tsammani fuskarsa ta koma ta Hafsa a cikin wani yanayi mai ban tsoro, kuma ya buge ta sai ta faɗi ƙasa kuma ta faɗa cikin damuwa. Dare yayi, kuma Amal tana sallah. Bayan ta gama, sai ta ajiye kayanta a cikin aljihun tebur. Amma ba zato ba tsammani wata hannu ta fito daga aljihun tebur ɗin ta kama ta a cikin wani yanayi mai ban tsoro. Hoton da ke rataye a bango ya canza kuma hoton Hafsa ya bayyana a ciki. Ta ga Hafsa zaune a cikin ɗakin a cikin wani yanayi mai ban tsoro kuma jini ya rufe ta. Lokacin da Amal ta matso kusa da ita, sai Hafsa ta motsa, jini ya zuba a kan Amal, sai ta faɗa cikin damuwa. Basma ta fita don ta zauna da Aisha kuma ta gaya mata cewa za ta daina karatu kuma za ta yi aiki a wurin Kamal na tsawon lokaci. A halin yanzu, Sara tana dawowa gida, kuma ta ga wani aljani mai ban tsoro kusa da wata riga. Ba zato ba tsammani, rigar ta kama da wuta har sai da Hafsa ta bayyana a cikin wani yanayi mai ban tsoro. Kuma ta ce mata, "Za ki mutu kamar ni." Ta fara shekta a cikin wani yanayi mai ban tsoro, amma Sara ta yi nasarar gudu. Munduwarta ta faɗi, kuma aljanin ya bi ta, amma ta yi nasarar guduwa. Bayan haka, Basma ta shiga ta kwanta, amma Hafsa ta bayyana mata a cikin wani yanayi mai ban tsoro.
Basma ta gudu daga ɗakin kuma ta ga Hafsa a ƙasa cike da jini. Kuma ta ji kukanta. Basma ta ruga wajen Amal ta ci gaba da kwantar mata da hankali. Sannan Sara ta shigo ciki ta san juna da Amal. Washe gari, Basma ta shiga kicin bayan ta ji wani sauti. Sai ta tarar da jini a cikin firij. Daga baya ta shiga ɗakin Amal sai ta ga Hafsa da Sara a gabanta a cikin yanayi mai ban tsoro. Sai ta fahimci cewa tana tsammanin abin ne kawai. Amma ta ga wata alama a fuskarta sakamakon buguwar firij. Sai ta tsorata sosai. Sara ta tashi don ta sha ruwa, sai kofin ya faɗi ya fashe daga hannunta. Ta ga Aisha tana shigowa ta ƙofar, amma wani fuska mai ban tsoro ya bayyana a madubi ya ɓace. Sara ta hau zuwa ɗakin Aisha, sai ta tarar da aljanu suna taruwa akan Hafsa kuma dukkan wajen cike yake da jini. Sara ta faɗa cikin damuwa, amma sai ta gane cewa mafarki ne kawai, kuma Aisha ta tashe ta lokacin da ta ji muryar kukanta tana barci. Dare ya yi, kuma Basma ta dawo gida daga aiki. Amma Karim, wanda yake aiki tare da ita a gidan cin abinci, yana lura da ita yayin da take shiga gidan. Kafin ta shiga, ta ga wani inuwa mai ban mamaki a cikin gidan. Ta shiga gidan, ba zato ba tsammani. Wani ya kama ta a gashinta kuma ya ɓace, sai ta ga Hafsa a ƙasa. Amma sai ta gane cewa tana tunanin duk wannan ne kawai kuma har yanzu tana tsaye a wajen gidan. Amal ta buɗe ƙofar ta shigar da ita, amma Basma ta ga Aisha tana kallonta daga taga, sai ta tsorata da ita. Amal ta tafi yin sallah, sai wani kwari ya shiga cikin hancinta. Ta ji Aisha tana kiranta. Sai Amal ta tafi ɗakinta sai ta tarar da ita tana kuka a gaban wani gawa. Amal ta ci gaba da tambayarta, wace ce wannan? Amma sai wasu fuska masu ban tsoro suka bayyana mata tare da idanu a hannuwansu. Amal ta gudu daga ɗakin, amma sai ta dawo ta buɗe shi kuma. Sai ta tarar da Aisha a kwance a kan gado kuma babu wani abu. Amal ta sami wani ɗaki kuma ta yi ƙoƙari ta buɗe shi, amma an rufe shi. Basma ta ganta sai ta ce mata ta ji wani sauti yana fitowa daga wannan ɗakin. Washe gari, Amal ta yi mafarki da Hafsa a cikin yanayi mai ban tsoro tana cewa mata, "Nemi wanda ya kashe ni." Amal ta tafi wajen Aisha da hoton Hafsa a hannunta kuma ta tambaye ta, wace ce wannan? Saboda tana yin mafarki da ita kuma ta nemi taimakonta a cikin mafarkin. Amma Aisha ta faɗa cikin damuwa kuma ba ta iya ba ta amsa ba. Amal ta tafi wajen mai gidan cin abinci, Kamal, kuma ta tambaye shi game da yarinyar. Ta gaya masa cewa ta san cewa a baya an yi mata fyaɗe a wani tsohon masana'anta, kuma wani ya same ta amma ta mutu. Kamal ya gaya mata cewa wannan yarinyar ita ce Hafsa, jikar Aisha. Amal ta tafi kabarin Hafsa, sai ta ga wani mutum a wurin ya ɓace da zaran ya ganta. Ta sami wuka a kan kabarin da ƙasusuwan dabbobi. Amal ta ci gaba da cewa, "Wane ne ya yi miki haka?" Kuma ta yi ƙoƙari ta nuna mata ta kowace hanya. Bayan haka, Sara ta isa gida, kuma ta ga wani taron aljanu a gabansu da wani gawa. Suka tsorata ta har ta faɗi sumammiya. Daga baya ta farka da wani sauti mai ban tsoro da yake fitowa daga ɗakin da aka rufe. Sai Amal ta ruga zuwa wurinta. Sara ta nemi na'urar numfashi tata. Basma ta isa gida, sai ta ga Aisha zaune a cikin wani yanayi mai ban mamaki da sauti yana fitowa daga ɗakin. Ba zato ba tsammani, ta ɓace daga gabanta. Sai ta tafi zuwa ɗakinta sai ta same ta tana zaune a ciki kuma ta ce mata, "Ki yi barci. Dare ya yi," kuma dukansu sun ji muryar Aisha tana ihu. Basma ta fita zuwa inda sautin yake. Sai ta tarar da wani tarin abubuwa a gaban gidan kuma sautin yana fitowa daga ciki.
Ba zato ba tsammani, Hafsa ta bayyana mata daga cikin wannan taron abubuwan kuma ta tsorata ta. Amma ta gane cewa duk wannan mafarki ne kawai. Sara ta tafi ɗakin Amal kuma ta gaya mata cewa tana jin tsoro sosai. Sai Amal ta ce mata, "Ki je ki yi alwala. Zan jira ki mu yi sallah tare." Sara ta yi alwala amma jini ya fito daga bakinta, kuma ta tafi ɗakin Amal. Amal ta ci gaba da wa'azantar da Sara game da ni'imomin Allah da kuma yadda za su yi godiya. Kuma ta ba ta Alƙur'ani kuma ta gaya mata cewa zai shiryar da ita zuwa ga hanya madaidaiciya. Amma ba zato ba tsammani, yayin da take karantawa, hancinta ya zub da jini kuma ta faɗi sumammiya. Suka tafi asibiti ita da Sara. Sara ta gano cewa tana da ciwon daji kuma a mataki na ƙarshe. Bayan haka, Amal da Sara sun tafi gidan cin abinci da daddare. Kamal da Basma suna su kaɗai. Sai Kamal ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe, amma Basma ta buge shi. Sai ya yi fushi sosai ya ce mata, "Zan kashe ki." Amma Basma ta ci gaba da ihu. Sai ya bayyana cewa Kamal ne ya yi wa Hafsa haka a da. Basma ta buge Kamal a kai. Ta gudu ta buɗe wa Amal da Sara ƙofa ta gaya musu cewa ta kashe shi. Amma Amal ta shiga da sauri ta gaya mata cewa yana raye. ‘Yan matan suka tafi su kai ƙara a kansa, kuma Karim ya gansu. Basma ta gaya masa cewa Kamal ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe kuma shi ne ya kashe jikar Aisha. Karim ya tafi da sauri zuwa gidan cin abinci, amma ya ga Kamal ya ɓace daga wajen. Daga baya, ‘yan matan suka koma gida, sai suka ga Aisha ta yi musu abinci. Amal ta gaya mata cewa ta sami mai kashe Hafsa kuma ya yi ƙoƙarin yi wa Basma haka. Ta tambaye su, "Wane ne?" Sai suka gaya mata cewa Kamal ne. Aisha ta ba su labarin cewa a wani lokaci, Hafsa ta nemi izinin zuwa gidan abokiyarta Laila don karatu, kuma ta daɗe sosai ba ta dawo ba. A gaskiya, Hafsa ta tafi ta sadu da Kamal a tsohon masana'antar saboda tana son shi a ɓoye ba tare da sanin kakarta ba. Yana yaudarar ta cewa yana son ta kuma zai zo neman aurenta bayan wani lokaci. Kamal ya yi ƙoƙarin kusanci da Hafsa, amma ta ƙi kuma ta buge shi. Sai ya tuna da yadda mahaifiyarsa take doke shi. Sai ya ci gaba da doke Hafsa yana gaya mata cewa mahaifiyarsa da mahaifinsa suna nan lokacin da aka haife ta, kuma mahaifinsa ya mutu bayan haka a cikin yanayi mai ban mamaki. Kuma mahaifiyarsa ta haukace, kuma duk wannan ya faru ne saboda kakarta mayya ce. Ya ci gaba da doke ta. Aisha ta ce ta kira mahaifiyar Laila lokacin da Hafsa ta yi latti. Kuma ta gaya mata cewa Hafsa ba ta zo wurinta a yau ba. Sai ta fita don neman ta. Amma waya ta shigo mata daga 'yan sanda kuma suka gaya mata cewa Hafsa tana da raunuka masu ban mamaki kuma wani ya yi mata fyaɗe. Karim ne ya gano ta a masana'antar. Kuma a lokacin da aka kai ta asibiti, Hafsa ta mutu a ƙwaƙwalwa. Likita Maryam ta nemi Aisha da ta ba da gaɓoɓin Hafsa masu kyau, saboda za ta mutu, amma za ta ceci wasu rayuka. Kuma lallai, ta ba da zuciyar Hafsa ga Basma, idanunta ga Amal, da kuma huhunta ga Sara. Kuma ta bayyana cewa ta yi hakan ne don ta yi amfani da su. Aisha ta fara yin sihiri da ayyuka ga su ukun don tattara su a cikin gidanta. Kuma ita ce ta yi musu haka ta sa rayuwarsu ta zama mai muni saboda ayyukanta. Ta yi hakan ne kawai don ta san wanda ya yi wa jikarta Hafsa haka. Lokacin da ta san cewa Kamal ne dalili, za ta bar su. Amma a wani rana, Sara tana gida kuma Aisha ta ji ta tana magana da likita Maryam a waya. Likita Maryam ce ta dasa mata huhu, kuma ta gaya mata cewa ya kasance yana da gurɓata kuma ba su sani ba. Sara ta yi fushi da ita kuma ta ce mata ta kashe wata yarinya wadda ba ta mutu a ƙwaƙwalwa ba, kuma da za ta iya rayuwa.
Amma likita ta yi hakan ne don a raba Sara da ɗan uwanta. Bayan Sara ta yi magana da likita, likita Maryam ta faɗi sumammiya kuma labarin ya maimaita kansa. Likitan ya ce ta mutu a ƙwaƙwalwa, kuma ɗan uwanta zai ba da gabobinta. Abin da ta yi wa Hafsa ya faru da ita. Aisha ta ci gaba da maganar ta cewa ɗanta da matarsa za su ɗauki Hafsa su gudu saboda yarjejeniyar da ta yi da aljani. Ta yi musu gargaɗi cewa idan suka gudu da Hafsa, aljanin ba zai bar su ba kuma zai ɗauke ta daga gare su. Amma aljanin ya ɗauki ɗanta da matarsa maimakon jikarta. Kuma ta tuba daga baya don ta kula da jikarta Hafsa da kyau, amma ba ta iya ba. Aisha ta ɗaure 'yan matan kuma ta fara yin ayyukan sihiri ga Kamal har sai da ya mutu a cikin yanayi mai ban tsoro. Bayan haka, ta kashe Sara. Amma kafin ta isa ga Basma da Amal, aljanin ya kashe Aisha a cikin wani yanayi mai ban tsoro. Karim ya shigo da sauri zuwa gidan kuma ya ceci Amal da Basma kafin aljanin ya kashe su. Ku dakace da sabon shirinmu, kuma kada ku manta ku yi mana subscribe kuma ku kunna kararrawa don ku sami dukkan sabbin bidiyoyinmu. Salam.